Matashiya taken mu mun da gaskiya ko mai ɗaci.
Mujallar da ke fita barkun wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Da sunan ka Allah zan fara waƙa, ka bani azanci.
Matashiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin Ciki da Gaskiya. Shiri ne da muke tattauna batutuwa na siyasa kuma dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki a fannin siyasa. Kazalika kuma akan ba wa masu wato masu faɗa akan masu faɗa masu abun faɗa a ɓangaren siyasa dama su ma don zo su tattauna akan abubuwan da ya shige musu duhu. A yau dai shirin, kamar yadda kuke gani, yana karɓar baƙuncin wato Malam Yarima ne mai buƙata ta musamman, inda ya zo don ya tofa albarkacin bakinsa game da al'amuran da suka shafi siyasa. Malam Yarima, sai kai sallama da masu kallon mu a wannan lokaci.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. To Malam Yarima, ga ka a cikin fagen Ciki da Gaskiya, inda za mu so mu ji yau kuma da me kake tafe a wannan shiri namu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro, ya ma rage min mukami na, sunana Honorable Yarima Suleiman Ibrahim.
To Honorable.
Ni ne shugaban gamayyar kungiyoyi magoya bayan jam'iyyar APC masu buƙata na musamman na ƙasa, kuma wanda na yi deputy chairman na kwamitin kamfen ɗin mai girma gwamna da shugaban ƙasa 2019 a zaɓen da ya wuce.
Na'am. Na'am.
Sannan ni ne na yi zonal coordinator ɗin kamfen ɗin shugaban ƙasa wanda ya ƙunshi jihohi guda bakwai: Katsina, Zamfara, Jigawa, Kano, Kaduna da Kebbi.
Na'am. Na'am.
Abin da yake tafe da mu, kamar yadda masu kallo da sauraro suka sani, shi mai buƙata na musamman ba wai kawai ya je makaranta ya karatu ba ne ya dawo gida ya zauna komai sai an mai.
Na'am.
Kamar yadda kake ba da gudummawa kake gwagwarmaya, haka masu buƙata na musamman suke ba da gudummawa suke gwagwarmaya a ta fannin da ya shafi harkar ilimi, fannin da ya shafi harkar tsaro, fannin da ya shafi duk ma abin da ka sani kana ba da gudummawa, mai buƙata na musamman shi ma yana ba da gudummawa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda Turawa suke ce, "What man can do, man can do better."
Man can do better ba.
What mai mutum mai lafiya zai iya yi, to masu buƙata na musamman za su iya yi makamancin wannan, kuma mu yi fiye da wani abin da kake yi.
To Malam Yarima, ban katse ka ba, misali yau shirin namu misali za mu kalli misali tunda ku masu buƙata na musamman ne da Allah kun ba da gudunmawa sosai cikin wannan tafiya na jam'iyyar APC har aka kai ga gwamnati ta samu ta cimma nasara misali. To shin ku a wannan tafiya an waiwaye ku, an ba ku wasu muƙamai, ko kuma a'a ku dama kawai kun yi rakiya ne a ɓangaren inda za ku ba da gudunmawa, ko kuma dama akwai tunanin a raba muku muƙamai, ko kuma an muku wasu alƙawura ne da ba a cika ba, ko kuma already an riga an biya muku dukkanin buƙatunku?
To, kamar da kowa sani, shi gwamnati faɗi gare sa, kuma shekara ɗin da aka yi a baya da mu aka yi, sannan wannan dawowa ma da aka yi, mai girma gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje Kadim Islam ya yarda wata tsari wanda duk gwamnatocin da ake a jihar Kano ko kuma a Najeriya ba taɓa samun wani gwamnatin da ya wannan tsarin ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na tabbata mai sauraro zai yarda da ni, kuma masu kallo da sauraron mu za su yarda da ni, domin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadim Islam shine zama gwamna na farko wanda ya yarda cewa a cikin kwamitin kamfen ɗinsa a sa mutane masu buƙata na musamman, wanda ni Allah da ikonsa na zama deputy chairman na wannan kwamiti.
Na'am.
A duk wasu tsare-tsaren da ake yi na fita kamfen da kuma yawon yaƙin neman zaɓe da mu aka yi shi, duk wasu abubuwan da ake yi da mu aka yi wannan tsare-tsaren. Haka kuma matakin shugaban ƙasa da mu aka dinga zagayawa ana tallata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, jihohi 36 ɗin nan da mu aka dinga zagayawa muna gama mutane masu buƙata na musamman kuma mutane masu lafiya da su fito su zaɓe gwamnatin jam'iyyar APC.
Na'am.
To alhamdulillah, har yanzu a zuwa yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya yarda mutane masu buƙata na musamman sun ba shi gudummawa 100% ko kuma ce 1000 bisa dubu, domin ya ɗauko ɗaya daga cikinmu wanda ya ɗauki mai ba shawara, babban mataimakinsa a harkokin mutane masu buƙata na musamman.
Na'am.
Kawai dai abin da muke roƙa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadim Islam da a ƙara faɗaɗa wannan kujeran da aka yi, kasancewa mutane masu buƙata na musamman suna da yawa a jihar Kano, kuma idan aka duba irin ƙuri'ar da muka bayar, mun kusan bashi ƙuri'a fiye da ƙuri'a wanda masu lafiya suka bashi. To ya kamata a ce an ƙara a Wannan yawan kujerun domin a tabbatar da cewa mutane masu buƙata na musamman an sa su a harkokin gwamnati, domin akwai gudunmawa da su bayar. Kuma babban abin da ma muke ta tunani shine 2023, domin idan lallai aka zuba mutane masu buƙata na musamman sosai a cikin gwamnati, 2023 da izinin Allah za mu sake cin zaɓen ba tare da mun fuskanci ƙalubale kamar da muka fuskanta 2019 da ya gabata ba.
Mm. To Malam Yarima, misali, na ji kana bayani akan Ganduje Ganduje. Gudunmawar da kuka bayar iya mataki na jiha kuka bayar kuma har da mataki na ƙasa?
A to ai idan ka duba bisa bayanan da na yi a matakin ƙasa, ai jihohi 36 ɗin nan da ni aka zagaya.
Mm. Na'am.
Kuma abin alfahari shine babu wani ɗan siyasa da ya ce cewa shi ya ɗauki nauyi na ni na zagaya wannan jihohin.
Mm.
A ni da kaina nake ɗaukan ɗawainiya na, sannan har da ma wayansu mutane da na dinga ɗauka muna zagaya jihohi 36 domin mu yaɗa manufofin jam'iyyar APC, domin mu yaɗa manufofin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Mm.
Kamar yadda kowa ya sani, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba mutum ne wanda yake da haƙida. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ne wanda yake son ya kawo canji a cikin canji a kuma lokacin da ya kamata. Wannan shi yasa muka ba da gudunmawa, muka fito da mu da iyalanmu da kuma dukiyarmu, muka fito muka tallata shugaban ƙasar Muhammadu Buhari har ka kai da wannan nasarar da mu yanzu ake ce muna cewa mutane masu gwamnati a hannu.
To zuwa yanzu, tunda ka ce masu canji, shugaban ƙasa mai kawo canji ne da canji, shin a yanzu an kawo canjin?
To alhamdulillah, ka san wannan next level da muke ciki, mataki na gaba, ya ba jima da shiganta ba, ko da yake an shekara ɗaya.
Mm.
To amma muna ta tuntuɓa, ka san shanin shugabanci na ƙasa abu ne wanda yake da faɗi, kuma abu ne wanda yake da yawa.
Mm. Mm.
Muna ta tunatar da gwamnati, kamar muka samu dama ta wannan kafafen yada labarai ko kuma talabishin, muna ƙara tunatar da shugabanninmu cewa lalle kar su manta da irin gudunmawa da masu buƙata na musamman suka bayar, lalle kar su manta da cewa akwai gudunmawa da masu buƙata na musamman za su sake bayarwa nan gaba, domin wannan zaɓen da aka yi ya wuce ba wai shi kaɗai ba za a ƙara wani zaɓe a gaba ba.
Mm. Na'am.
So da haka akwai zaɓuɓɓukan da za a sake, musamman ma ga zaɓuɓɓuka wanda suke ta tunkaro mu wayansu jihohi, misali kamar a Edo da za a sake zaɓe da wayansu gurare da za a sake zaɓe.
Mm.
Kaga idan aka ce an manta da irin gudunmawar da muka bayar a zaɓen 2019, to lallai za a iya fuskantar ƙalubale sosai a zaɓuɓɓukan da suke nan gaba da kuma zaɓuɓɓuka ma na 2023.
Mm. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin Ciki da Gaskiya ne, inda muke tattaunawa da Malam Yarima, wato ɗan siyasa kuma wanda ya ba da gudunmawa a tafiyar APC har aka kai ga samun nasara a wannan gwamnati. Kun dai ji irin yadda ya jero bayanai, za mu ci gaba da tattaunawa da shi bayan mun karɓi wannan saƙo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
To, barkanmu da dawowa. A Malam Yarima, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna magana ne akan yanayin gudunmawar da kuka bayar a wannan jam'iyya ta APC.
Na'am.
So misali yanzu tunda aka ci aka kafa gwamnatin nan, misali ku kawai dama ku an kafa gwamnati ne, a'a ku ba kwa buƙatar muƙamai, ko kuma a'a ko kuma kawai ku dai an sallame ku ne, ko kuma ku dai kawai kun dai tura gwamnatin ne?
To ka ji ka dama an taɓa a yi harkar zaɓe a sanadiyar shugaban wannan gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje Kadim Islam, na je gidan yari aka so a ɗaure ni, amma Allah da ikonsa a wannan abin tun da dama muna da kyakkyawan manufa, kuma duk abin da za mu faɗa kan mutum ba ma faɗa, ba ma ƙarya akan mutum, saboda ba abin da zaka ba mu.
Mm. Mm.
Duk abin da za mu zo mu gama gaskiya za mu zo mu ga muka, kuma duk abin da za mu zo mu yi da gaske za mu zo mu yi.
Mm.
To alhamdulillah, kamar yadda kowa suke ba da gudunmawa, wannan mutanen da ake ta musu na daidai ba mu ce ba yi daidai ba, amma ya kamata ce a duba irin gudunmawar da muka bayar. Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano a matsayin shi na wanda yake da tausayi, yake da kuma kishin mutane masu buƙata na musamman, ya kamata a ɗibo mutane masu buƙata na musamman a zuba su a cikin gwamnati.
Mm. Mm.
Misali kamar wannan na ɗaya na ɗayan kwamishinoni, na fito na ba da shawarwari kamar yadda nake faɗa a wannan majalisi, na ba da shawarin cewa mai girma gwamna ya kamata ya mana kwamishinoni kamar guda uku ko guda huɗu, duba da yanayin gudunmawar da muka ba.
Mm.
Don akwai wasu 'yan siyasa wanda ba su ma kai mu ba da gudunmawar ba, amma ka ɗauko su aka musu kwamishinoni.
Ai wasu sai su ce saboda kuna da ɗan buƙata ta musamman ba ku iya riƙe irin kujerun manya-manyan kujeru ba.
A'a, to lokacin da kuma muka zo muka ba da gudunmawa gurin yaƙin neman zaɓe, kuma ba ce mu masu buƙata na musamman ba ne, sai idan kuma za a zo.
Ko ba ku wataƙila ba ku je da manufofi ba ne ba a tafiyan naku, kawai kun je ne kun tura gwamnatin, ba ku nuna musu buƙatan kuna buƙatan kuma manyan kujeru ba.
A'a, na zo na yi magana da mai girma gwamna, da ni da shi, na ce mai girma gwamna, a matsayinka na jagora kuma uban kowa a jihar Kano, ya kamata a ce ka ɗauko kwamishinoni daga cikin mutane masu buƙata na musamman domin ka keeping history, kuma history ɗinka ya ci gaba da tafiya.
Mm. Mm.
Kamar yadda ka ɗauko mu ka ba mu ka zuba mu a cikin kwamitin kamfen ɗinka, ya kamata ka ɗauko mu ka zuba mu a cikin kwamishinoninka, kuma a ce ka samu matasa.
Mm.
Mai girma gwamna ya tabbatar da cewa in Allah so da zai duba bukatun da na tura mai. To amma ka san abubuwa da ke suna da yawa, muna ƙara tuntuɓa kuma muna ƙara yin haƙuri, ba ma gaggawa cikin lamarinmu, domin muna da yaƙinin cewa mai girma gwamnan jihar Kano ko da bai ɗauko mu ya muna kwamishinoni ba, zai duba wasu kujeru masu amfani masu mahimmanci don ya zuba don mu ba da gudummawa domin 2023 mu sake tsare wannan kujera kamar da muka ba da gudummawa a baya.
Mm. Mm.
Kuma abin alfahari shine, kaga idan ka duba tsarin mai girma gwamnan jihar Kano, dama burinmu shine gwamnan da zai zo taimake mutane a jihar Kano, wanda zai kawo tsare-tsare na ci gaba na jihar Kano. Idan ka duba irin aikace-aikacen da mai girma gwamna yake yi, kaga ya kamata a ce kowa ma ya jinjina mai, domin ka duba mun rufe ma wasu 'yan a
To Malam Yarima, ana gani kamar misali ku masu buƙata ta musamman ba ku zuwa da wajen kuka je wajen gwamnoni ba ko kuma shugabanni, ba ku zuwa da manufofin yadda za a kawar da barace-barace da yayi yawa musamman ga mabuƙata na musamman akan tituna.
na'am.
An ka zagaye misali a garuruwan arewacin Najeriya nan, za ka ga yawanci mabarata sun yawa. Wataƙila ku a tafiyan ku ba ku zuwa da manufofin cewa a kawar da wannan al'amuran, ya abin yake?
Wannan ƙalubale ne ga jagororinmu kamar wanda ya shafi sanatoci da kuma 'yan majalisarmu na tarayya da kuma gwamnoninmu gabaki ɗaya guda 19.
Na'am. Na'am.
Wannan ƙalubale ne a gare su, domin idan ka duba wannan matsala, a'a, ai ina son tabbatar muka da cewa ba zan ce duk Najeriya ba, amma Idan na samu dama, duk inda na zauna da wani ko sanata ko kuma shugaban kasa ko kuma na zauna da wani gwamna, ina ga mai cewa fa wannan barace-baracen da ake yi, kafin a kawo ƙarshen sa, dole ne, wajibi ne a zo a zauna da mutane masu buƙata na musamman.
A misali su ɗin ku mai wani irin yunƙuri kuke yi ku?
Ba fa 'yan kwaɗayi ba, ba fa mutane masu buƙata na musamman wanda za su zauna suna ci da gumin mutane masu buƙata na musamman ba. Mutane masu buƙata na musamman wanda suke da kishin mutane masu buƙata na musamman. Na zauna da shi mai girma gwamnati mai cewa idan ana son a kawo ƙarshen barace-barace, to wajibi ne wanda suke bara akan titi a kira su, a zauna da su, a duba me yasa ma suke zuwa su yi bara. Wasu fa su suke ɗaukan ɗawainiyar iyayensu. Da zarar idan mutum ya samu matsala ko ta rashin gani ko ta matsalar kafa ko ta matsalar kunne, sai ga an tura shi an bashi kwano cewa je ka nemo abin da za mu ci, ai saboda ana tausayin ka. Muka ce to a mai girma gwamna ya zo ya yi ƙoƙarin cewa, ko kuma gwamnoninmu na arewa su yi ƙoƙarin cewa su koya ma mutane masu buƙata na musamman sana'o'i na hannu. Bayan su koya musu sana'o'i na hannu, su yi ƙoƙarin cewa duk abin da mutum ya aka koya mai sana'a da aka koya mai, ba wai ka ɗauki jari ka bashi ka ce je ka kai sana'a ba. A'a, a kama muna shaguna, a buɗe muna shaguna, mu zo mu zo na duk abin da muka saka, ko saka ne ko kuma abin nan, ku gwamnati za su saya da kansu, su je su sayar ma al'umma.
Malam Yarima, daga ƙarshe me saƙonka na ƙarshe a wannan shiri na Ciki da Gaskiya?
To, sakona na ƙarshe shine ina son in ja hankalin mutane masu buƙata na musamman su gane cewa duk mutum da Allah ya jarabce shi da wata lalura, akwai irin gudunmawa da zai bayar. Duk mutum da Allah ya jarabce shi da lalura, akwai irin abin da zai yi a cikin al'umma don ya ba da gudunmawarsa. Saboda haka duk yayin da ka ce idan ka bari baka gani ko kuma baka ji, ka zama wanda zuciyarka ta mutu, to lalle kana cikin damuwa. Ƴaƴanka za dinga tsangwamar su, makwabtanka ba wanda ma zai yarda cewa ce makwacin shi baya yake da wata lalura. Sannan na son ƙara roƙon masu girma manya-manyan gwamnonin da muke da su arewa da su gane cewa mutane masu buƙata na musamman akwai gudunmawar da su ba. Zan yi amfani da wannan dama in kira gwamnatin Kaduna na Malam El Rufai. Akwai gidan masu buƙata na musamman wanda aka rusa musu, ba mu ji daɗi ba, domin lokacin da muka zo muke tallata wannan gwamnatin namu, da ka ga mana cewa za ka rusa ma mutane masu buƙata na musamman gidajensu, wallahi ba za mu zo mu ci a zaɓe ka ba, domin haƙƙi ne a kanmu idan Allah ya tsayar da mu mu zo mu ga ma mutane masu buƙatar musamman.
Godiya muke Malam Yarima da wannan gudunmawa da ka bayar a cikin wannan shiri na Ciki da Gaskiya. Masu kallon mu, kun dai jan daga tattauna mu da kasance da Malam Yarima, wanda ɗan siyasa ne kuma a jam'iyyar APC, in je in gudunmawar da ya bayar a jam'iyyar tafiyan nan ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ma gwamnan jihar Kano da ma sauran masu riƙe da makamai a jam'iyyar APC. A madadin dukkanin abokanan aiki da ma shi bakon namu, musamman abokiyar shirin wato Ummi Aliyu, sai shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin na Ciki da Gaskiya.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.